Ƙarshe Tinubu ya bayyana zaɓinsa a shugabancin Majalisar Dattawa. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. Ga dukkan alamu, rashin tabbas kan wanda za su shugabanci Majalisar Dattawa ta 10 ya zo ƙarshe. Zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Bola Tinubu ya zaɓi Sanata Godswill Akpabio da Sanata Barau Jibrin a matsayin shugabannin majalisar. An yi wannan naɗin ne a cewar majiyoyi domin samar da daidaito a madafun ikon ƙasar nan. Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya shirya tsaf domin haɗa tsohon gwamnan jihar Akwa Ibom, Sanata Godswill Akpabio, a matsayin shugaban majalisar dattawa da Sanata Barau Jibrin a matsayin mataimakinsa. Rahoton Daily.